بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى a yau za mu yi magana ne akan yadda ake bakance a mazhabin Ahlul Bait alaihi salam, daidai da fatawan Sayyidul Khamenei, wadda kamar yadda muka sani an ce bakance, yadda malaman fiqh suke ta'arifinsa shine mutum ya ɗora wa kansa wani abu, mutum ya yi tsakaninsa da Allah madaukakin sarki ya yi alkawarin yin wani abu. Misali mutum zai ce in Allah ya biya min bukatata ta kaza, na yi wa Allah alkawarin zan yi abu kaza. To wannan shi ake kira da bakance. Wannan shi ake kira da bakance, mutum ya yi wa Allah alkawarin cewa zai yi abu kaza idan abu kaza ya faru misali. Wannan shi ake shine da larabci suke cewa nazar. To wannan nazar ɗin shi bakance yana da sharuɗa, sannan yana da ƙa'idoji, sannan kuma yana da matsalolin da suka shafe shi. Wadda na farko dai mun san yadda ake, kamar yadda na faɗa, yadda ake yin wannan shine nazari a taƙaice, shine bakance. Sannan shi bakance cikin sharuɗansa shine yana buƙatar lafazi. Yanzu misali da mutum zai ƙaddara ya ƙudurta a ransa cewa in Allah ya biya min buƙata ta kaza zan yi azumi kwana 3 misali. Sai Allah ya biya masa buƙatansa sai ya zama bai yi ba. To dama aslan shi wannan nazarin nasa bakancensan bai yi ba, saboda bakance sharaɗi na farko shine sai ya furta. Kenan in mutum yana so ya yi bakance, bakance kuma ingantacciya, to abun da zai shine zai furta, sai ya faɗa kenan, zai yi lafazi ya ce na yi wa Allah alƙawarin zan yi kaza misali idan abu kaza ya faru. To wannan shine in bai yi ba lokacin da abun ya faru, in bai yi ba shine to wannan hukunce-hukuncen saba bakance zai hau kansa. Amma ba a yin bakance a zuciya. A mazhabin Ahlul Bait alaihi salam in ka yi bakance a zuciya bai yi ba. Bakance dole ne sai ya zama na cewa ka furta cewa za ka yi kaza idan kaza ya faru tsakaninka da Allah. Shi yasa ma malaman fiqh suke cewa akwai bukatan ya zama na cewa mutum ya yi amfani da siga. Wannan sigan ko ita ce mutum zai ce lillahi alayya, sai ya zama ya faɗi abin da zai faɗa. To kaga wannan zai ba shi daman ya zama na cewa abun bakancensa ya inganta, bai da matsala ko kaɗan. To amma idan bai yi haka ba to kaga akwai matsala, zai zama na cewa bakancensa bai yi ba. Wannan na farko kenan, mun san yadda ake bakance na farko. Sannan kuma na biyu mun san sharaɗinsa na farko shine dole ne ya zama na cewa ka furta ne, ba wai a zuciyanka ka ƙudurce ba. Sannan sharaɗi na biyu shine ya zama na cewa kai da zaka yi bakancen zaka iya yin wannan abun, zaka iya aikatawa. Yanzu kamar misali mutum ba zai zo yi bakance ya ce in Allah ya biya masa buƙata kaza zai tashi sama ba tare da jirgi ba misali. Ba fuffuke yake da shi ba, ya riga ya sani. To dole in zaka yi bakance zaka yi ne akan abun da zaka iya. Ba zai yi kai bakance akan abun da ba zaka iya ba. Wannan na biyu kenan. Sannan sharaɗi na uku shine ya kasance wannan abun da zaka yi bakancen a kansa, ba za ka ce za ka yi abu kaza ba saboda Allah, to ya zama ɗa'a ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Ba zai yi ba, ba a yin bakance akan ka ce za ka aikata wani abun da yake haramun ko makaruhi misali. Dole ya zama na in za ka yi bakance to abun da za ka yi bakancen a kansa, abun da za ka yi in Allah misali ya biya ma bukatanka, ba zai yi ka ce in Allah ya biya ma bukatanka wa iyazu billahi za ka ci mutuncin wani ko za ka zagi wani ko za ka sha giya ko wani abun da ya kama da haka ba. Wannan ba sunansa bakance ba, bacacce ne, haramun ne. Don haka yanzu kaga sharaɗi na gaba shine mene? Ya zama na cewa abun ɗa'a ne ga Allah Maɗaukakin sarki, ba saɓa masa ba. Ko kuma in ma bai zama ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye, bai zama abu na wajibi ba misali, kamar irin su sallah, su azumi da irin waɗannan abubuwan da aka saba, ya zama misali abu ne da yake mai kyau a shari'a, kamar taimakon maraya ko sadaka ko abun da ya kama da haka, ko kuma wani abu ne da yake da muhimmanci wanda an rinjayar da shi a shari'a, irin su misali motsa jiki. Mutum zai iya yin bakancin cewa in Allah ya masa kaza zai motsa jikinsa, misali zai yi rijista a wurin da ake daga ƙarfe misali, sannan ko zai yi rijista a wurin da ake, ko zai shiga tim ɗin ƙwallo misali. Duk dai wani abu na motsa jiki, wannan ana iya yin bakance saboda mene? Amma zai yi ne ba wai zai yi ne da niyan ya zama ɗan ƙwallo ba, a'a, zai yi ne da niyan motsa jiki da kuma fatan cewa wannan abun da zai yin zai yi ne domin ya samu ƙarfin bautawa Allah Maɗaukakin sarki, saboda hadisi ya tabbatar mana da cewa mumini mai ƙarfi ya fi mumini rarrauna. Don haka to wannan zai yi motsa jikin ne domin ya shiga layin muminai masu ƙarfi. Wannan kenan.
To wannan shine abin da ya shafi sharuɗan bakance. Sannan sai na gaba, akwai al'amarin da ya shafi mace da miji. Al'amarin bakance a wurin mace, sharaɗin bakancen mace shine ya zama na cewa mijinta ya amince. In yana nan, in mijinta yana nan, dole ne ya zama ta nemi izininsa, ta gaya masa cewa ko da da dukiyanta ne misali, ba zai yi mace in mijinta yana nan ta ce za in Allah ya yi mata kaza za ta yi sadakan naira kaza ba misali. Tasarrufi ne, gashi dai dukiyanta ne, amma bai halatta ba in mijinta yana nan, dole sai ta nemi izininsa. In baya nan ne za ta iya yi. Sannan misali inda zai bata izini, bai da haƙƙin kuma ya dawo ya warware wannan izinin da ya bayar ɗin. Don haka ba zai iya warware wannan abun ba in dai ya bata izini misali yana nan ɗin kuma ta tambaye shi ya bata izini, to shikenan abun ya fita daga hannunsa, dole ne ta yi wannan bakan, ta cika wannan alƙawarin da ta yi. In kuma bata cika ba, to dole ne ta yi kafara. Wannan kenan. Sannan baya ga haka sai abun da ya shafi shi tabbatuwan bakance ɗin. In mutum ya yi bakance sai ya zama na cewa ya saba, mutum ya ce ya yi wa Allah alkawari in abu kaza ya faru da abu kaza zai yi abu kaza, ya ce zai yi sallah ko zai yi azumi na kwana 3 ko na kwana 1, to sai ya zama Allah ya biya masa wannan bukatan, ko abun da yake bukatan ya faru, ko abun da ya faɗa ɗin ya allaka bakancen a kansa ya riga ya faru, sai ya zama ya ƙi. To wanda ya zama ya aikata wannan dole yana da kafara a kansa. Za mu zo mu yi magana akan kafara ɗin. Amma misali da za mu ƙaddara mutum ya yi niyan bakance, ya ce zai yi, to sannan sai ya zama na cewa lokacin da zai yi ya sanya, misali ya ce zai yi azumi na ranan kaza misali, sai in ce misali in Allah ya min kaza zan yi azumin 15 ga watan Sha'aban. To sai 15 ga watan Sha'aban ta zo sai na kasa yin azumin, bani da lafiya ne ko saboda wani dalili na kasa yin azumin, ban yi ba, ba wai da gangan na ƙi ba, na kasa yi. To wannan a wannan muhalli ɗin zai iya shi wanda ya yi wannan bakancin kenan zai iya biyan wannan bakancin bayan wani lokaci. Bi ma'ana yanzu 15 ga wata ɗin sai tafiya ya kama shi misali 15 ga watan Sha'aban, to ba matsala, amma zai sanya wani rana ɗin sai ya zama ya biya wannan bakancin da ya riga ya yi ɗin, ba zai tafi a banza ba kenan, dole ne sai ya yi shi. To wannan kenan. Saboda ko da ko tafiyan ba wai na wajibi ba ne misali, kawai ya ce zai yi azumin ranar 15 ga wata in Allah ya masa kaza, kawai ranar 15 ɗin sai ya ce to zai je ziyara wurin ‘yan uwansa, wannan ba matsala, zai iya zuwa ziyaransa ba tare da ya yi azumin ba misali. To ziyaran da ya kai wurin shan azumi kenan ake magana. Sannan kuma sai ya zama daga baya zai biya shi wannan azumi ɗin. To wannan kenan. Sai sannan kuma abun da za a lura shine akan abun da ya shafi bakance, akwai ɗa ko ‘ya. Ba sharaɗi ba ne in ɗanka zai yi bakance sai ya nemi izininka, sannan ba sharaɗi ba ne in ‘yarka za ta yi bakance sai ta nemi izininka. Don haka ba ta da ‘ya'ya ba su da buƙatan wannan izinin, mace ce take da buƙatan izini, matarka kenan in kana nan, amma in baka nan ita ma za ta iya yi. Wannan kenan. Sannan kuma idan mutum ya yi alƙawarin cewa, misali ya yi bakancen cewa ya yi alƙawari wa Allah Maɗaukakin sarki in ya yi masa kaza zai ba wa harami, tunda kamar yadda muka sani muna da haramummuka na imamai masumai, to sai ya yi alƙawarin cewa in Allah ya masa kaza zai ba da naira kaza ko kuma wani dukiya kaza ga haramin imami kaza misali. Misali a taƙaice sai ya ce in Allah ya biya masa bukatansa kaza, ya zai yi alƙawarin zai ba da naira 100,000 ga haramin imami masumi. To misali mutum kuma yana Najeriya, sai ya zama Allah ya biya masa wannan bukatan, ya zai yi? To abun da ya hau kansa zai iya ɗaukan wannan kuɗin ya sarrafa shi ga abun da yake ya shafi maslahan wannan harami ɗin. Wannan dole ya zama kuɗin da ya alkawari ɗin ko abun da ya alkawarin zai bayar ɗin ya yi amfani da shi akan abun da ya shafi maslahan shi wannan harami ɗin, ta hanyar hidimtawa su ma'aikatan haramin ko kuma shi kansa haramin ko kuma maziyartan haramin da sauransu. Wannan kenan, ko kuma ya kai ya danka wasu ma'abota masu kula da harami ɗin. Wannan kenan. To misali kuma wani lokaci mutum zai iya yin nazari ya ce ya yi bakancan cewa in Allah ya yi masa kaza, ya ce to zai ba wa imami. Akwai bambanci tsakaninsa da na baya. A baya ya yi alkawari ne zai ba wa haramin imami kaza ko masallaci kaza. To amma misali sai ya zama na cewa yanzu ya yi bakancin ba wai harami zai ba ba, a'a, ya yi alkawari ne wa Allah cewa in ya yi masa kaza zai ba wa imami kaza naira kaza, bi ma'ana zai ba da hadiyya ga imami kaza, misali sai ya ce zai ba wa Imamul Hussein wannan abun da ya alkawari din. To in Allah ya biya masa bukatan yaya zai yi?
Wannan ya halatta ta ɓangare na farko kenan. Sannan inda Allah zai biya wa mutum bukatan, sai ya zama dole ne ya yi wannan bakancan. To yadda zai yi da wannan kuɗin, malaman fiqh suna maganin cewa ya halatta ya yi amfani da wannan kuɗin, ba wai ya ci ba fa, ya yi amfani da wannan kuɗin ta dukkan hanyoyin alkhairi. Zai iya amfani da wannan kuɗin ya kyautata wa marayu ko kuma wani abun da ya kama da haka, amma da niyyan ladan wannan sadakan da zai yi ko aikin alkhairin da zai yi ko rijiya da zai gina ko makaranta da zai gina, Allah ya kai wa shi wannan imami ɗin da ya yi bakanci akan zai bashi wannan adadi na dukiya ɗin ko abun da ya kama da haka. To wannan kenan. Sannan misali da za mu kaddara mutum ya yi bakancen cewa zai yi abu kaza, sai ya zama yaƙi da gangan, ba rashin lafiya ba, ba wani abu ba, sai ya zama yaƙi da gangan. To a wannan muhalli ɗin ya saba bakancensa kenan, to kafara ya hau kansa, wadda kafaran nan shine na farko shine zai yanta wuya. Kafara abin da zai yi shine zai yanta wuya, shine magana na farko kenan. Zai nemi bawa ko baiwa sai ya zama ya yanta su. A yanzu bamu da shi, babu al'amarin abin da ya shafi bayi. Me ya hau kansa? To in mutum ya saba bakancen da ya yi, to dole ne abin da ya hau kansa shine zai ciyar da miskinai 10. Za ka nemi miskinai guda 10 ka ciyar da su. Tab'an ba wai ka ba su abin da ka san ba ciyar da su zai ba, dole ya zama abinci ne da zai ciyar da su. In abinci za ka ba su, ya zama za su iya cin wannan abincin su ƙoshi. In kuma misali kuɗi ne za ka ba su, kuɗin da ba wai za ka ba su kuɗin da ka san cewa ba abin da zai iya yi musu ba, a'a, ciyar da su za ka yi da gaske, wadda inda kai ne aka ce za a ciyar da kai, abin da za ka so a yi ma kenan za a baka, ya zama na cewa abin da za a bayar din tabbas ciyarwa ne, ba wai kawai an bashi ya sha ruwa ba ne. Wannan kenan. In ya zama na cewa misali mutum bai samu daman yin wannan ba fa, to kuma ko kuma yana da zaɓi, ko kuma ya zama ya tufatar da su. Ka samu wasu miskinai guda 10 sai ka yi musu ɗinki. Kaga yanzu kana da ɗinki kala 10 kenan. Za ka ɗinka musu kaya kala 10, tunda za ka tufatar da miskinai guda 10, ko ka ciyar da miskinai 10, ko kuma ka tufatar da miskinai 10. Wannan kana da zaɓi akan wannan. Tufatarwa kuma kamar yadda muka sani a fili yake. Sannan in misali mutum ya zama na cewa ba zai iya yin wannan ba fa, ba zai iya ‘yanta bawa ba ko baiwa, sannan kuma ba zai iya yin ciyar da miskinai 10 ba, sannan kuma ba zai iya tufatar da miskinai 10 ba, ko ɗaya daga ciki ba zai iya ba, tunda yana da zaɓi ya yi ɗaya daga cikin waɗannan. In duka ya kasa fa, me ya hau kansa? To dole ne a wannan muhalli ɗin ya yi azumin kwana 3 a jere. Azumin kwana 3 a jere. Don haka bakance ba al'amari ba ne mai sauƙi, dole ne mutum ya tsaya ya lura in zai yi bakance ya tabbatar cewa eh lalle bayan cikan sharuɗa kenan abun zai iya, sannan kuma ba sabon Allah ba ne, abu ne mai kyau, to akan abun da zai yi kenan. Sannan kuma ya tabbatar cewa in mace ce ta tabbatar cewa in mijinta na nan ta nemi izininsa, sai dai in baya nan. Sannan baya ga haka ya zamana cewa shi zai iya wannan abun, ba wai ya faɗi abun da ba zai iya ba, shi ma ya sani. To a wannan halin in mutum ya saba, to dole ne ya zaɓi ɗaya cikin abubuwan nan, in ma ya ‘yanta wuya, in ba zai iya ba, bai samu yanda zai ‘yanta ba, ya ciyar da miskinai 10. In misali bai yiwu ba ko kuma ba shi yake so ya yi ba, zai iya ɗaukan ya tufatar da miskinai 10, duk wanda yake so a ciki zai iya yi. In ya kasa waɗannan duka, abun da yake kansa shine dole zai yi azumin kwana 3 a jere, sannan ba ya yi ɗaya ya huta ya yi ɗaya ba, dole ne ya yi su a jere. Don haka muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayinsa waɗanda ba za mu aikata wani aiki ba sai mun san hukuncin Allah a ciki. Ina fata Allah madaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.